أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا أئذا ضللنا في الأرض إنا لفي خلق جديد. بل هم بلقاء ربهم كافرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كسنا بالمختار من كل المختار وعلى اختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا الناس بلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادات الأخياس. وبعد، أول واجب لنا تصحيح إيماننا بالله الذي له ملك السماوات والأرض، لم يتخذ صاحبة ولا ظهيرا ولا وزيرا، تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا. وهو وحده الإله في السماء والإله في الأرض، وهو المعطي المانع المعز المذل الرافع الخافض الحي القيوم القادر المريد المتفرد بالقدم والبقاء والعلم والحياة والسمع والبصر والكلام، هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. القريب أقرب إلى كلنا من حبل الوريد، فعال لما يريد، لا يحوي زمان ولا مكان، وهو بكل شيء محيط، لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. هو الله، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فإن الإيمان قول باللسان وتصديق بالجنان وعمل بالأركان، يزيد وينقص. فمن علامات الإيمان أن تحب لأخيك ما تحب لنفسك، وحب في الله وبغض في الله. ومن أحب الله حقا أحب عبده وحبيبه. وينبغي كف اللسان على قدر الإمكان، فإنه صغير الجن وكثير الجوع، وهذا على وجه الحق بطول السجن من اللسان. Dahir haƙiƙa Allah tabaraka ya yi albarka wa ta'ala ya ɗaukaka. Aujadal wujuda, ya samar da to iyaka dukkan wujudu. Abin da ake nufi iyaka nan da wujudu akan adadin haruffan in ka cire ma'arifat. To ka cire ma'arifat. To in ka samu wujudu za ka same su wajen 18. To shi ne wato awalimu 10,000. Shin wujudun adadin haruffan su ku faɗa mana su in ji. Wawi shidda, wawi shidda, kaga an samu 12. Jimun uku an samu nawa?
12.
To ga huɗu.
19.
To 19, to shine awalimu 19,000. To shine waɗannan wato ya kashi ya samar da su shi Allah. To da menene ya samar da su? Aka ce bi nurin Nabi sallallahu alaihi wasallam. To ya samar da wannan wujudi abin da hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam. To fa awwalul bashari, farkon jiki dai wanda za a gane shi jiki. Abin da yasa ya ce jiki, kamar irin rauhanai, kamar irin aljanai, kamar irin mala'iku da irin sauransu, dukkan su wato arwahu ne. Dalilin da ya kawo ba mu ganin su kenan. Ga munan suna zaune tare da mu, suna kallon mu, amma ba mu ganin su. Dukkan su arwahu ne.
To a samu mutum ga ruhi ga jiki, sai Annabi Adamu shi ne farko. To shi na sa kuma ɗiyan shi haka nan arwahu ne kuma jiki ne. To shi Annabi Adamu farkon wa shi ne farkon jiki. Adamu alaihi salatu wassalam. Aga sai a lura wato aka da wannan bayanin wanda abin da ke cikin aya shi Shehu shi ke ƙwarƙware shi kuma zahiran, amma bai kawo baɗinin ayat. Khalaqahu Allah, shi Annabi Adamu Allah ya halicce shi min turabin, daga turbaya. Walakin nafaka fihi min ruhihi. Daga dai shi Allah ya halicci Annabi Adamu amma da kawo turabin, nau'in turbaya ba a santa ba. Sai dai shi Allah da ya halicci Annabi Adamu da nau'in turbaya. To sai a kwantar da hankali. Su wato ya kama mala'iku sun ga Allah ya halarci Annabi Adamu ya tara turbaya. To su kuma an samar da su tun kafin a samar da ƙasa, an samar da su tun kafin a halicci sama bakwai da ƙasa bakwai. To sun san abin da to ɗabi'ar turbaya, sun ga an samar da shi a cikin galabiya, sannan kuma da siffofi na hayawaniya, sannan sun ga an samar da shi da siffatu shaiɗan. Amma in aka kai ga muhallin, insha Allah halara to za ta turo abin da za a yi bayanin filla-filla. To da suka dibi wancan sai suka ce, kai, aika wannan ba abin da zai yi iyaka sai ɓanna kaɗai zai yi. To sai suka ba su hango abu biyu ba, ba su hango Annabi Adam ba, shi Allah ya sa hannu ne iyaka ya halicce shi. Amma abin da ake cewa hannun Allah, don shi Allah shi faɗi, shi ya ce ya halicce shi da hannu ne. Sai ba su dibi wannan martabar ba. Amma kowace halitta ta Allah ya halicce ta da kun fayakun. To kun bayan ya halicci Annabi Adamu, sai kuma shi Allah ya busa ma Annabi Adamu ruhi, kuma ruhin shi shi Allah busa mai. To wannan abu guda da Allah ya jingina wannan Annabi Adamu cewa ya halicce shi da hannu ne, cewa ya busa mai ruhi da kai ne, to ya isa to ya ka a gane ɗan adam zai ɗauki ruhi Allah. Ɗan adam shi zai ɗauki dukkan siffa Allah. Ɗan adam shi zai ɗauki wato ya kame tajallin Allah. Duk wata martaba ta Allah shi sai ɗan adam shi ya ɗauki ta. Siffan nan biyu sai ba su gano ta ba. Sai suka dibi waɗancan, sai suka kushe ɗan adam ɗin. Har shi ne iyaka suka nuna ma Allah kamar lalle Allah ya sako hikima cewa ɗan adam wai iyaka zai halicce shi, wai sa shi wai shi halifa shi ga ƙasa. To in ba ɓanna ba me zai yi? Sai Allah ya faɗakar da su kuma ba su faɗake ba. Sai da Allah ta ya ka wato hikima ta da komai nashi ya bayyana ga Annabi Adamu, sannan suka yi tasalimi. Tasalimin mala'iku sai zan na ƙahariya, sai zan tasalimin su wanda wato ya ka bai amfanin su ne. Kamar yadda to ya ka shi ɗan adam tun daga kafiri har fasiki har munkiri, abin da yake in bai sallama ba tun farko, sai ranar wato ya ka da zai mutu ya ga gaskiya ta bayyana sai ya saranda. To wannan gaskantawa ta ƙahariya ce, Allah bai karɓar wannan. To shine sai ya kashi can da suka yi tasalimi sai Allah bai karɓe ta ba. Dalili ko bai karɓe ta ba, duk ɗan adam inda yake har lahira kawai hujja yake, yana cewa waɗannan maƙiyan mu ne, kuma Allah ya dada mu da hujjar da ya kawo. To shine ya ce walakin daga dai shi Allah nafaka ya busa fihi a cikin Annabi Adam min ruhihi, daga ruhi ne shi Allah ya ka busa. To sai a lura daga wannan lamiri inda Allah ya jingina shi can zuwa gaba, sai kuma Allah canza. To wa zalika arruh, wannan ruhin da Allah ya busa, huwa ruhu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine ruhin Muhammadu Allah ya busa shi ga Annabi Adam. Wa kai albash, sai kuma Allah ya yi wato jiki. To albashar waɗannan alɗin ta istigiraki tun daga ɗiyan Annabi Adamu, tun daga yake har duniya ta tashi, Shine albasharu. To wannan al ɗin ta istighraqil jinsi ta nutsar da kowane iri. Da yadda kuma jinsin sai ya saba a ce wannan ja, wannan baki, wannan hori, wannan kaza. Min nutfatin, sai Allah ya halicci wannan jiki daga ɗigon mani. Min ma'in, daga ruwa, muhinin, haƙirin, da'ifin ya halicce su. To ɗiyan Annabi Adamu nan Allah ke magana. Wa nafakha, kuma Allah sai ya busa arruha, ruhi, fihi, a cikin shi basharu ɗin, duk ɗan adam gaba ɗaya. To zalika arruhu, wannan ruhin da Allah ya busa shi ga cikin wato ya kamin ɗan Adamu, huwa ruhu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine ruhin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shine sa ɗan adam ko da ka ga shi mashayin giya, ko da ka ga shi ɓarawo, ko duk yadda ka gane shi, to ka zarge shi. In ko kana zargin ɗan adam, kana daɓa ma kanka wuƙa. Ba hita gare ka duk abin da ka zarge shi da shi, sai Allah ya jarabce ka da wannan aikin da ya aikata na ɓanna, kai ma ka aikata shi. Kuma ka tsare da kyau. Cikin wani hali za ka yi ɓannar da ya yi, baka ko gane ba. In ka ce wani ɓarawo ne, kai ma sai ka ƙulla da wani ya baka kuɗi ka mai addu'a, baka kashe kuɗin. To baka zan ɓarawo ba. Wa khalaqa Isa, Allah ya halicci Isa bila abin, ba uba. Kowa ya san Annabi Isa bai da uba. Amma nafakha fi Maryam arruha, shi Allah sai ya busa ruhi a cikin Maryam. Wa zalika arruhu, wannan ruhin da Allah ya busa shi a cikin Maryam, huwa ruhu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi ruhi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Izan alhadisu, yayin nan hadisi yana faɗa, ya ƙulu, yana cewa awwalu ma khalaqa Allahu arruha, farkon abin da Allah ya halitta ruhi, huwa awwalu khalqillah, shi a farkon wato iyaka da Allah ya zuhuri da shi. To wannan ruhin za ka ji shi ya kalkasu da suna daban-daban, waɗanda yake duk waliyai tun daga sahabbai, kowane ga istilahiyarsu sun hitar da suna ne, har ya zuwa iyaka duk waliyai sun hitar mai da suna. Yaquluna, suna cewa, ma haza arruhu ya Rasulullah, ya kai manzon Allah, wannan ruhin da ake magana shi, ake faɗa shi, wani irin ruhi ne wai? Muna son mu gano kowane irin ruhi ne. Ƙala, sai Annabi ya ce masu, huwa munazzalatuhu min al-mala'ika, huwa manzilatuhu kan, ya ce shi martaba tai da daraja tai da matsayin martaba tai da komi daga jinsin mala'iku gaba ɗaya. To manzilatul mala'ika, masaukin mala'iku ne, minkum, gare ku. To sai ka dubi wannan tashbihi da Annabi ya musu, ya ce to wannan martaba da kuka ji an faɗa ta wannan ruhin, to martaba ta a jingina ta ga mala'iku, tamkan martaba ku ce a jingina daga mala'iku. To ga wani tashbihi za ka bani? Shin in aka dibi ɗan adam ya fi mala'iku daraja? Ko ko in aka dibi wato iyaka lallai mala'iku, wanda ya tsaya ga Allah shine khairul bariya, wanda ko bai tsaya ga Allah ba iyaka shine sharrul bariya. Ko mai mulki ne ya mallaki duniya, ko uban wane ne shi, kuma komai ilimi ne iyaka misali in ba tare ke iyaka ga Allah ba. Ko wanda ya tara haukan banza da wahin ruɗin duniya, ya tara ganyaye cikin banki, duk wannan iyaka su ne akhbasul khalqi. To duk waɗannan in ka jingina wato iyaka da su, to sai ka samu mala'iku su ne khairul bariya daga cikin wannan irin halitta. Ko ko a'a, za ka diba ka gani, in ka sa diba wato iyaka hamilu sirri da jama'a ta irin waɗanda suke ja, duk waɗannan mutane da suke ja su a khairul bariya. Sai ka jingina su ga martaba su ga mala'iku, sai ka gane iyaka su ko sun tsere mala'iku. To duk inda ka jingina to tashbihin yana me? Haza ar-ruhu, wannan ruhi al haqiqatul muhammadiyya. In shehu ya ce to wannan ruhi iyaka da ake ambaton shi, Shine haqiqatul muhammadiyya sallallahu alaihi wasallam. To sai ya kawo shi ya ce, amma da aka ce haqiqatul muhammadiyya shine malakun kabirun, wani mala'iki ne babba, au aqalun, ko ya ka hankali, amma aqalun wato makasusin, shine wannan da ake ce ma ruhu din, au durratul baila, ko durratul baila, ita durratul baila ita ce wannan ruhin, au nurun, ko a shi wannan ya kame haqiqatul muhammadiyya nuru ne. Kaga shi shehu ya kawo su kala huɗu. To akwai inda ake cewa malakun kabir, akwai inda ake cewa aqalul kabir, akwai inda ake cewa durratul baila, akwai inda ake cewa nuru. Kai ka kama tahiya, ka kama tahiya. To wata rana muna hira ya kare shehu, muna wannan magana a man durratul baila, sai man ishara ya ce ya ka misali. To duk shehu shi kai ɗaya gano haƙiƙaninta tun daga kawai ya ka halarorin can inda ake magana har ƙarshen mu ya kana. To shi shehu shi ya gano haƙiƙaninta, ya ce ita ce nuqtatu ba'u bismillahir rahman, wanda ya gano haƙiƙaninta daidai. To amma daga cikin wannan za a kawo bayanin su in halara ta su ko abin dan wato ya ka aƙalli mu isharar ushir za a sako. Domin Shehu Ahmadu Tijjani an tambaye shi, an ce Ibn Arabi ya ce Allahumma salli wa sallim ala durratul baila almakawwanati anha yaqutatul hamra. Aka tambaye Shehu Ahmadu Tijjani, aka ce to wannan mece ce wannan? Shehu Ahmadu Tijjani abin da ya ce durratul baila, ya ce ita ce haƙiƙatul muhammadiyya. Yaqutatul hamra shine ya ce awalim ko alum bi asriha ko bi asrihi, duk awalimu gaba ɗaya kaf ɗinsu ba a rage komai ba, hatta mala'iku da komai da ruhanai da duk kowace irin halitta da namun jeji da na ruwa da ko'ina. To shi ne iyaka al-yaqutatul hamra. To wannan yaqutatul hamra za mu kawo misali irin yadda take. Da su istilahiyar su suke ce ma to duratul baida. Amma wannan wato ya gano kuɗaɗɗin wanda shi shehu shi ɗaya ne ya gano haƙiƙaninta. To ya buɗe mana sirrinta, sai Allah ya sa iyaka, sai kuma na jeho wata magana, sai na gobe ina tuna ta ina nadama. Sai na ce mashi an ƙaƙul magrib. To zai warware mana wacce magana, sai na jeho wani magana na ce mai an ƙaƙul magrib. To daga nan shi kenan sai kan bani wato ya ka labarin an ƙaƙul magrib a mun dunkule. Kaga kamar in Allah ya sa ka gane, to in hana ta gane da kai shi kenan. Amma ka ga bayyana mana, ka gani kamar na ka bai rubban kan wannan kuma wannan ta kuce. To ita wannan duratul baila kana qabla khalqis samawati wal ard. Amma istilahi waɗansu suke ce mata duratul baila, wasu ce nuru, wasu ce aql. Tun gabanin halittar sama bakwai ƙasa bakwai iyaka take wannan duratul baila. To ita wannan duratul baila tana nan wato ya ka ana nan haka, ana nan haka, ana haka. Wato sai Allah sai mayar da ita wato ya ka ruwa na kumfa. Da ya mayar da ita wato ruwa na kumfa, alfa hukubin ma su iya lissahi su lissafa su ji mana ya kashe shekaru nawa kenan. Alfa hukubin, fi kullu hukubin qarna alfin, fi kullu qarnin alfi amin, fi kullu amin alfi shaharin, fi kullu shaharin alfi sa'atin, alfi yawmin, fi kullu yawmin alfi sa'atin, fi kullu sa'atin qadar umur duniya 70 marra, alfa 70 marra. Duk sa'a guda qadar umur duniya wato 70,000 marra. To tun daga wannan zaka kama lissafi haka je mi. To duk wannan wato haqiqatul muhammadiyya wato tana nan. To ana nan, ana nan, sai Allah ya tara ita wannan durtar, wato ya kame ta koma kurun wani irin tozo na zub na kunfa. To kaga wancan wurin aka duk bugunta ake tun daga sadda ta zama, wato ana Allah na ta buga ta, yana ta buga ta, tana ta tafarfasa har ta wato ya ka hukubi 1000. Har sannan kuma kowane hukubi kaga aka ce yana da wato ƙarni 1000. Kowane ƙarni 1000 duk buga ta ake ta yi har wato iyaka ta koma, wato ya zan kowane ƙarni yana da iyaka kuma shekara 1000. Kowace shekara 1000 ya zan tana da wata 1000. Kowane wata 1000 ya zan yana da kwana 1000. Kowane kwana 1000 ya zan yana da sa'a 1000. Kowace sa'a guda guda tana da umur duniya 70, alfa saba'ina marra. To sai mutum ya lissafa har ta ma'alkuma, sai Allah ya tara ta ta zan tozo. Da ta zan tozon nan iyaka misali daga nan ba sa da haƙƙu, sai Allah ya shinhiɗa ta arnu ƙasa, sai shinhiɗa ta ruwa tukun. Da ya shinhiɗa ta ruwa, daga nan wa ba sa da arda fi alaha, sai shinhiɗa ƙasa a cikin samanta. Amma duk wannan kaga durratul baila ita ce wannan, shine wannan nukuda na bismillahir rahmanir ita ce wannan. To daga nan da Allah ya shinhiɗa ta ƙasa, wa khalaqa samawati sab, sannan kuma wato ya kawo sab'i da baƙin. Bayan ya halicci ƙasar iyaka, daga nan Allah ne. To ɗan wannan ɗan aƙalli ne iyaka shi ne muka ce za a faɗi wato iyaka mai ishari a cikin 100. Ma'ana abin da ake ce mai ishari, a hitar a kasa abu guda sai ya kai 100, a ɗauke wato iyaka ushiri daga ciki, kuma a hidda wato mai isharar ushiri. To yanzu ana iya gano wato iyaka mai ɗan aƙalli. To wannan duratul baila, sannan sai Allah ya hitar da yaƙutatul hamra cikinta. Duk abin da ya zan wato ba waccan duratul baila ba shine yaƙutatul hamra. To wannan durratu ɗin ita ce saɓanin wadda Sidi Abdulkadir Jelani ya faɗa a cikin wato ya kalli tahi ɗin, wanda yake cewa ala durratul baila e kana jitima'una wa bi qaba qausaini mawra ahibbati. Za mu ƙara karrara don waɗansu da idraki su gano to daga ina take wannan. Ala durratul baila e kana jitima'una wa fi qaba qausaini mawra ahibbati. Ala durratul baila e kana jitima'una wa fi qaba qausaini mawra ahibbati. Ina ne Sidi Abdulkadir wato ya kayi ya gano wannan cikin tajalliyatun nan kaf inda ya hitar da wannan magana? Kaga ya hitar da shi ne iyaka akan bakin duk jib da yar shi ita yake magana a nan. To wannan duratul baila, kan mutum ya ga inda Sidi Abdulkadir ya faɗi waccan magana, ya ɗauke ta ba ta wannan iyaka mai wato hukuncin. To shi ne kaji wato shi shehu nan ya ce haza abuhu al haqiqatul muhammadiyya, wannan ruhu shine haqiqatul muhammadiyya sallallahu alaihi wasallam. To kullu haza ibaratu, duk wannan da aka faɗi dukkan ibarori ne an nuru Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ibarori ne daga nuru Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To har yanzu haqiqatul muhammadiyya ɗin nan, Shehu ya taɓa fidda shi haƙiƙatul muhammadiyya ga wani majalisi nashi. Ku je ku yi ta sauraron wato ya kawo majalisi na Shehu, ku ji inda ya yi labarin haƙiƙatul muhammadiyya. Ni na mamance inda aka yi wato ya kawo majalisan, amma gaba na yi wannan majalisan, daga cikin majalisu ɗin shi akwai inda ya yi bayanin ta. A je a ku dibo, za a sami mai bayanin zai kyau da kyau. Wa ƙalu, daga nan wato sai ku fara suka ɗi wannan Wa nazara, kalmar ta shige.
أئذا. وقالوا أئذا ضللنا.
Wa naza'iruhum, da makamancinsu, su ne munafukai. Sannan ko wato ya kada masu abin nan, su ne munkirai. Ce to ko da ba su faɗi da baki ba, ai ba sai ka faɗi magana da baki ba kace ake cewa ka yi magana. Halinka yana badawa ka yi kaza, ɗabi'arka tana badawa ka yi kaza, maganganunka suna ba da ka yi kaza. Domin duk wanda aka ce ga annabi ya bayyana iyaka zamani ne bai gaskata shi ba, to ya ce ba a tashin duniya. Duk wanda sahibul waqti ya bayyana zamanin shi bai gaskata shi ba, ya ce ba a tashin duniya. Rashin gaskata kawai ya riga ya faɗi wannan ikirari. To zai gaskanta da lalle wato ya bayyana, amma lokacin da wato iyaka gaskanta shi ta banza ce, domin ta ƙahariya ce, ba ta iyaka taslimi ba ne. Wa qalu, sai suka ce, yanzu iza dalalna, yanzu in mun ɓace, an tashi an gauraye mu, an samu nono da hura, an dame, an dame, an dame, a zo a ci a hidda nono daban, a hidda hura daban. Ku kun ga zai yiwu? Shi in mun ɓace fil ardi a cikin ƙasa wannan, mun ɓace, mun zame ƙasa, mu kan mu namu, komai ya zame ƙasa, hatta wato har shi ya koma ƙasa. In gibna fiha, in mun faku a cikin ta, bi an sirna turaban, mun koma wato iyaka turba gaba ɗaya. Muktaliɗan bi turabiha, abin gaurayewa iyaka turbata. Inna, lalle mu da ake faɗin magana, lafi khalqin, yanzu mun tabbata a cikin halitta jadidin sabuwa. Shi ma kun ga wannan abu zai yiwu? Istifhamu inkaru. Wannan magana tambayar nan wato iyaka ta musu ce. Suna musun lalle da iyaka su da suke cewa, domin Hamilu Sirri abin da wato yake ce maku, ya ce iyaka to ku hita batun masu kuɗi. Don Shehu ya ce wallahi mu hita batun 'yan duniya. Saboda haka iyaka wallahi mu hita batun 'yan siyasa kan dukan duniya. Duk wani wanda ba Allah ya fuskanta ba, iyaka wallahi mu sake shi. In ko ba ka sake shi ba, kai za ka iyaka radda idanunka suka yi ja ka faɗi. In baka kama na Allah ba, to wallahi za ka faɗi ko kai ne ba. To ai ashe ya to ya kai Shehu na cewa za a yi tashin duniya. Akwai wata rana na cin zarafi, na cin mutunci, ba wanda zai hita in ba wanda ya kama Allah ba. Ko shi wane ne? Nasaba ba ta amfani don taƙama ka ɗan shugaban ƙasa, taƙama ka ɗan gwamna, taƙama ka ɗan mai kuɗi. Wannan wuhi sakarai. Mai girma ran nan wato iyaka sai wanda ya koma ga Allah. To bal hum, ba haka ba, su bi liqa'i rabbihim kafirun. Su masu inkari ne, masu musu ne da gamuwa da Ubangijinsu. Aikin da suke yi, shi aikin ya nuna musu suna musun gamuwa da Allah. Duk wanda ya shagaltu da iyaka lamarin duniya na wurin, ita kawai ya shagaltu da ita. Amma muna maku iyaka banda ta iyaka abin da ake biɗa abinci. Abin da ake biɗa abinci kuma ta huskar da shari'a iyaka ta yadda. Wannan shi yana daga cikin duk al'amura ne na addini. Wanda da yake wato shiga ga duniya kakkaɓe Allah kakkaɓe komi, har lahira ma ya kakkaɓe. Shi ne iyaka karnukan duniya. Sayyidina Ali yana cewa ad-dunya jifatun, man aradaha falyasir ila ikhtilatil kilab. Duniya mushe ce ta cika mutane da wari. Wanda ya zan yana nufin ta ya koma wajen kilabu. Ya ci gauraya da su, yana nufin a koma wajen sarakai, a zo a koma iyaka wajen siyasa, a koma wajen wato iyaka mai masu kuɗi. To, kafaru bil ba'asi, sun kafurce da cewa wai za a yi tashin ƙiyoma. Duk wanda ya zan kahuri ko ya zan munkiri ko ya zan wato iyaka, ya zan wato munafuki, to kamar sun ce ne iyaka su ba su yadda ba ana tashin duniya. To shi ne aka ce ya Rasulul Hidaya, ya kai Rasulul Hidaya, ko ka ce ya Muhammad. Qul yatawaffakum malakul maut. Ce mala'ikan mutuwa shi ke karɓar rayukanku, shi ke shiga ku.
Allazi wukkila bikum, wannan da aka wakilta shi wato iyaka da ku, duk wanda rayuwar shi ta ƙare shi zai karɓi rayuwar shi, to shi zai karɓi rayuwar ku kusa ne. Masu inkarin yaqbidu arwahukum, yana damƙe bi qabli arwahukum, da damƙe rayukanku. To summa turja'una, sannan ana mayar da ku ila rabbikum, zuwa ga ubangijin ku. Ran nan duk wanda ya kama ƙarya, wallahi ran nan iyaka ƙarshe ta ƙare. Kama wato iyaka gaskiya magana guda iyaka in kana amiya ka kama iyaka, baka da wata umarni, baka da wata hanya sai hanyar da annabi ya saka. Aiki da ra'ayi da hankali da wayo wato iyaka duk ba shi. Shedan kawai iyaka kake bi. Kuma duk wanda duk shekara 100 ana yin hamilu sirri, duk wanda bai bi wato hamilu sirrin zamanin shi ba, to ran nan shi ko iyaka ruwa sun ƙare ma ɗan kaɗan. Zai tabbatar da lallai wato iyaka duniya aikin banza ce, zai tabbatar da nuna wofi ce. Yaqinuka hinal qabr, wato yaqinuka hinal qabr fawqa sunnama, sakankancewarka lallai ka kama ƙarya to ya kame ba ka farkawa sai sadda kabari wato ya tozo samanka, mala'iki ya kai marida. To ran nan za ka gane lallai ga nan duniya ka kama ƙarya. Kuma wallahi in baka kama wato ya kame godaben annabi bai ya ka kawo shi sama da daidai, in annabi ya jinjina ka ya ce kayi, ko hamilin sirri ɗinka muddin bai ce kayi ba, to wallahi ƙarya ta ƙare ma. Saboda haka mi hattara, duk wanda zai tsaya iyaka ya tabbatar da ya tsaya inda halara za ta yi mishi. Kada ya tsaya inda halara da ta leƙo shi sai ta ɗaga kanta, ko ya ka wato ranta ya ɓaci. Hatman wajibi ne annal malakal maut, dahir mala'ikan mutuwa, yaqbidu arwaha bani Adam, yana damƙe wato arwahu wato na ɗiyan annabi Adam. Summa yurja'una, sannan su ɗiyan annabi Adam suna komawa ilallahi, ga Allah. Shi Allah nan fa yujazihim wato bi a'malihim wa bi anwa'i a'malihim, da irin nau'o'an duk ayyukansu wato iyaka qalbiyya wa jawarihiya, duk Allah wato iyaka zai kama su. To shi Allah aujadal insana, ya samar da ɗan adam fi bidayatihi bila wasiɗatin. Mu nan wurin iyaka duk gaba ɗaya saboda girman da muke daga Allah, sai Allah ya sa hannu ne ya samar da ɗan adam. Ko cikin uwan mutum har kahuri Allah ya sa hannu saboda darajar ɗan adam, ya samar da ɗan adam ga hannu ne. Duk annabawa, duk waliyai, duk komai saboda daraja ta bila wasiɗatin. To an san dalili? To in aka je lahira kowa gaba ɗaya wallahi ɗan aljanna ne, ba wanda yake ɗan wuta, amma da sharaɗi in ya so. To yaya za ka zo shiga aljanna? To ka bi annabi sawu da ƙafa, duk uban da ka bi wallahi ka gama kunya in kai amini. Kuma sannan iyaka kai ɗan adam iyaka ka bi wato iyaka sahibul waqtin ka, duk uban da kake gani ya isa, wallahi ka tabbatar da ƙarya ce. Ko mutum ya tattake ya kama gaskiya tun kafin ƙarya ta ƙare mai. Kama wani wato iyaka ba sahibul waqti ba. Ba mu ce ma mai ilimi ba, ba mu ce ma basaraki ba, ba mu ce ma iyaka shugaban ƙasa, ba mu ce gwamna ba, ba mu ce kowa ba, iyaka ga wanda zaka kama fakat. To Allah sai ya halicce ka ba wasiɗa ba kowa. Nafakha, sai ya busa arruha, ruhi, fihi, a cikin ɗan adam kowaye, namiji da mace. Bila wasiɗatil malaki, ba tare da ya sa mala'iki ba, shi Allah yayi aikin da kai ne. Walakin daga dai haza alhaqu, wannan Allah da aka ce shi ya halicce ka da hannu ne, ya busa ma ruhi da komai. In aka faɗi yadda Allah ya yi, ɗan adam bai idraki, sai a faɗi ta yadda zai gane abin. Sai a kawo siffa, ko da siffa shi Allah bai ƙunshi wannan siffa ba, sai a faɗe ta don shi ɗan adam ya yi idrakin abin da ake nufi. Saboda sai ka gane abin da ake nufi za ka aikata shi, aikin zai amfane ka. Ya ce shi Allah ya busa ruhin, to bushin ne ba a san yadda yake ba, ka dai gaskanta haka. To kaga ba wasiɗa ya halicce ka ba tare da ya wakilta mala'iki ba.
Walakin hadha alhaqu allazi awjadaka, sai dai wannan Allah da ya samar da kai, soko sakare wofi. Wai daga nan sai ka kakkaɓe shi. Ka gani, allazi awjadaka bila wasiɗatin. Anta kai, don wato iyaka kana soko, baka san komi ba, har sai da ka fara ɗan shekara 15, ka fara gane wannan, ka fara gane wannan. Lamma sirta mawjudan, yayin da ka koma abin samu samamme, ja'altal wasa'ida, sai ka sanya iyaka wasiɗoɗi bainaka wa bainahu. Sai ka zo ka ce, ku zaɓi DPP, shi zai ba ku ci gaba, shi zai ba ku wato iyaka me, ya kawo muku zama lafiya, shi zai ba ku wato iyaka magani ga asibiti, shi zai ba ku taki, shi zai ba ku kaza. Duk wanda ya ƙudurce haka, wallahi ko arafi ne, ɗan wuta ne, duk mushriki ne. Har akwai mai abu in bacin Allah, har da za ka zo ka ce wane ya kaza, wane ya kaza, ka kawo wato iyaka in hiya illa sabaitu, ku ce wai wannan abu yana wani abu. To ba abin da ake ce ma tsagwaron wato ɓata, sai majazi ka ɗauke su ka ce shine haƙiƙi. To ba mai samar da abu, ba mai rasar da abu, wato iyaka shine haƙiƙi, shine iyaka Allah. To amma yanzu an ga duhun wani wato iyaka almisalin ƙato, wai Allah ya ba da daudar duniya yana iya baka, ka koma kana ta ruwan jiki. Ka koma ga wanda iyaka yake ba da wannan abin, ka koma kana ta ruwan jiki ga wani. To halakata. Ga Allah ake koma ka kakkaɓe komi, wannan hayali ne, ba gaskiya ba ce. To da ɗan adam bai saki Allah ba, ya tabbatar da Allah ya samar da shi da hannu ne, kuma ya busa mare, ya damƙi Allah, to ya kai riƙe Allah. To da lalle Allah in ya zo mutuwa iyaka sai Allah ya ce, ka yi mana mumarasa, zan maka mumarasa da ta dace da kai yadda kai mumarasa da ta dace da ni. Shi Allah zai ɗibe rayuwarka. To in Allah ya ɗebe rayuwarka, a ce baka tsira ba. To da ka samu Allah shegantaku, ka zo ka ce iyaka wane, ko ku zo ku kama zagin iyaka gwamnoni ko shugabannin ƙasa ba su yi kaza ba su yi kaza, ko Allah na ta ci. Mutanen banza da ya zama wato iyaka kuna ganin wani abu. To dalilin haka iyaka almisali sai Allah ce bari in turo maka mala'ika wanda ba jin kai ba tausayi, irin yadda ya isa siffarka haka zai damƙi ranka. To shi ne kaji ya ce nan in ji shi Bashir. Aujadaka bila wasita, fala haza, duk wannan da ka sa wasa'idu tsakaninka da Allah, akiral umri, ƙarshen wato ko amri, to huwa amalaka bima amartahu bihi. Sai Allah ya yi hudaceceniya da kai da irin abin da kai hudaceceniya wato da shi Allah. Duk ni'imar da Allah ya sai ka zo ka ce wannan damana ta yi albarka. Ba ka ganin shi wato iyaka daga Allah. In wato iyaka kuka kusa tuntsurewa ga cikin mota, sai iyaka kun tafi ce ka, shine sa ake son ka shiga mota mai ƙarfi kuma wato iyaka da direban da iya. Ba ka iya ganin wannan wato iyaka wai Allah ne iyaka me ya hitar da kai. Duk wani abu da ka abin nan sai ka ce kai, ai wani saura kaɗan. Sai wani hirgo ni ko sai aka kaza kaza ko abin nan ko sai na garje. Ba ka gani wato iyaka Allah misali duk Allah ne ya kai wani abin. To Allah ya kawo wannan abin wato kana ta nisanta daga gare saddu duk abu ka jingina shi ga Allah ba, ka ƙara nisanta Allah. Saddu duk baka jingina abu ga Allah, ka ƙara nisanta Allah. To a sani duk amin shi ke da wannan martaba to iyaka ala kulli halin duk tajallin da bai ga Allah ba iyaka cikin wannan tajallin wallahi ya ƙara nisanta Allah. Nisanta Allah da kake iyaka shine harkar ka. Kai zan wato iyaka duk da'ira ta auliya'u, duk ta halarar waliyai, duk wato tajallin da baka ga wato iyaka almisali halara ciki ba, ka ƙara nisanta gare ta. Duk wato iyaka tajallin da baka gane ta ba wato iyaka da jamali da wato jalali kowane iri ba ga ta ci ba, ka ƙara nisanta gare ta. Har ƙarshen ta wato ka nisanta nisantar da ba rangwame gare ka, ka je can ka halaka. To shine sai ma hudda, sai Allah ya aiko mala'iki, shi ko mala'iki da ya zo yana da mataimaka wato iyaka me za a dai kawo su misali ko 500 ne nan 500 da na dama da na hagu. Idan ya darzaro ka iyaka misali dukkan su da sun darzaro ka, Irin siffofinka sai su gani. To yadda aikin ka yake haka zai rikide ya fito ma da wannan siffa. Abin da ya sa iyaka mutum ɗan adam bai yi da ya hanga mala'ikan mutuwa, iyaka in ya hangi wato iyaka kai mugu ne, yana da wata sanda, in ya tashi dan karo ma ita nan ga kai duk gaba ɗaya wato aka sai ka kusa shige a ƙasa. Ya ce ga nan ta gare ka. Sannan ya turo wannan mataimaka nashi. In aka zo ma iyaka tun daga cikin mataimakan, daga ƙumbakka ko akai fakka ta ƙawahu, tun daga nan za su sa iyaka mashi su kama zaka. Kana da gaba 306 iyaka a misali, kowace jijiya taka da komai naka iyaka tana da nata ƙugiya ciku firgi ɗan kaza kaza. To shine annabi ya ce in mutum zai mutu, zahin mutuwa tana da baƙin ciki, baƙin cikin nan na mutuwa, baƙin ciki guda da za a sauko da shi tun daga al'arshi, tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya, ya ce ya kada ba mai ruwa ko da kyashi, duk kaf baƙin ciki guda yana halakar da su. To kuma wannan baƙin cikin duk a haɗa su duka masu sauƙi ne. Akwai wato firgita kawai, ba a kai ga azaba ba, tsoro da hirgicewa 300 wato iyaka da 13. Wannan tsoron iyaka da za ka shiga iyaka kabarinka iyaka almisali zai bayyana gare ka. Tsoron nan guda biyu ya yi waɗancan baƙin ciki wato 100,000, 20,000 da 4,000. Ba mai maka maganin su wallahi iyaka sai in ka bi annabi iyaka sama da ƙafa. To sannan iyaka shi ɗaya zai maka maganin su. Ko ka bi wato mai lokacinka daidai yadda yake so ka bi ka, shi ɗaya zai hitar da kai ga wannan musibar. Bar ganin wato ka kama ibada ta son zuciya, wato ba a kan umarni ba, ba a kan yadda aka ce maka ce wai kai haka zo ka dogara da gunki domin wannan ibadar da aka gunki ne, haka kawai kai ka ce za ka yi ta. To sai Allah wakilan alaƙar ruhika, sai Allah ya sa wakili akan damƙar ranka. Wa huwa kana qadiran, shi Allah ya zama iko ne ala an yaqbala ruhika bi nafsihi, yana da ikon ya karɓi ranka wato iyaka da zati ne alkarima mai girma. Walakin daga dai lamma ja'alta hijaban, sadda ka sa shamaki bainaka wa bainahu, tsakaninka da tsakanin Allah, daga nan sai ka kawo wallahi iyaka kasuwanci nan iyaka sai da sami ce in zaɓi iyaka abin kaza in saida. Yanzu ba ka ganin ina samun riba iyaka duk gaba ɗaya na sami abin da zan gama harkar gidana. To da kasa ka ce iyaka wannan abin shi ke baka mai wato iyaka kaza kaza. To shi ke sai Allah ya ce to mun ji haka ne, ni ma ina da ikon zan karɓi ranka, amma in aka zo karɓar ranka iyaka zan turo ma iyaka wanda siffar ka zai diba iyaka da misali daidai abin da ka da shi, sakamakon da iyaka zan fara maka kenan. Ja'ala hijaban, sai Allah ya sanya shi ma shamaki bainahu tsakanin shi annabi bainaka tsakaninka, yace je ka damƙe iyaka da shabaraki. To fa wakkala malakal maut, sai Allah ya wakilta mala'ikan mutuwa bi qabr ruhika da damƙe ruhinka. To mala'ikan mutuwa da ya ɗibo ka duk gaba ɗaya wallahi siffarka yana ya sani. To yana da wakilai 500, sai ce ku je gaba. To kaga shi ma mala'ikan mutuwa ya wakilta su, su kau da sun zo sai su sa mashi tun daga akai kwakka za su sa mashin su kama zazzaga suna iyaka wato iyaka firgowa, kuma ba ƙara da ruhin ka za a yi ba, duk ɗacin mutuwa nan sai ka ji shi, sakamakon ka kenan da ka saki Allah. Kuma wannan ba a fara azaba ba ko kaɗan, domin duk wato ya kame ɗacin nan da ka je na mutuwa, radda za a saka cikin kabari saboda tsananin bala'i sai kuma sai ya ɓace bi qabr ruhika. To wa min ibadillahi, akwai daga cikin bayan Allah ya ce man yatawallallahu qabla ruhihim, wannan da Allah shi zai jibinci damƙar ruhinsu ikraman lahum, saboda girmama iyaka gare su. To saboda me sai shehu ya roƙo ce ja'alnallahu wa iyyakum minhu, Allah ya sanya mu da ku muna daga cikin me wanda Allah shi zai jibinci karɓar wato ya kawo ruhinmu. To waye wannan?
Wanda cikin wato da'irar mahajubi wanda yake iyaka bai haɗa wato kowa ba da son ar-rasulu. Har son ar-rasulu yana sa shi kuka, wato iyaka alal misali ya kuka ya gaji, shi ne kai ya kawo to shuhada'ul mahabba. Sun kai cikin mahabbatu zati kawai. Wanda yake duk ɗan halara, kowane ɗan halara ce, duk halarar da kake, wanda ya zan hakikatan halarar yake so, bai zan sakare ba, wohi ya ce iyaka wannan mayaudariya mai ruɗiya, ita ce duniya, wai ya ce iyaka har za ta shigar da shi. Wallahi a saki duniya. Duk wanda ya kama duniya da wuya hita lahiya. Har balle ya ƙara lalacewa iyaka ga wato ya kawo majazi, wasu ne haƙiƙi. To su wanda ya zan wato shuhada al-mahabba, su ne don girmama gare su da komai, Allah shi zai karɓi wato akan jibinci karɓar ruhinsu. To malakul maut, mala'ikin mutuwa, huwa alwakilu, shine wakili ala qabdil arwah, akan karɓar duk ruhuna na kowa, da na aƙili da wanda ba na aƙili ba. Ja'ala Allahu alama kullan fi kaffihi. Duk alamu da ka sani, da na cikin ruwa da na tudu da kowa da kowa, iyaka haka Allah ya sanya iyaka su ga tahin hannun mala'ikan mutuwa, ga tahin su suke. Shi ne sa iyaka da sa da haka kawai ke. Wani lokaci wanda zai mutu yana cecece su. Na kawai gani. Bi manzilati sati sagira. To Allah ya sanya shi alamu dukkansu a cikin tahin mala'ika mutuwa, ga martaba tasa ƙarama wato iyaka a cikin gabanka. Yar tasa yar ƙarama ce a cikin gabanka ko a cikin gaba ne. Akwai abin da zai gagare ka ka ɗauko ga cikin tasan nan? To haka yake iyaka sai yana ɗaɗɗauke ranku, yana ɗaɗɗauke su haka. Wa yanzuru ila jami'i arwahi bani Adam. Mala'ikin mutuwa yana kallo a cikin tare duk ruhi na ɗan adam kaf ɗinsu. Kullu yawmin yaktabiru kullu wahidin minna khamsa marra. Duk yini mala'ikan mutuwa sai ya jarabci kowane ɗaya wato shuɗi biyar. Gada wato iyaka mi lokacin mutuwar kai yayi wato iyaka alal misali sadda zai hito ma zai yaro kana. Duk ɗan adam kowane iyaka sai ya dibe shi, ya jarabce shi. Akwai na'urar da yake sa, kamar yadda kake gani iyaka mutanen duniya suna da na'urar da suke gane abu. Da ya zo sai ya gane a wannan ɗan adam yana da saura. In kau ka wato iyaka alal misali ya ga ka dalla zo ce aka wannan saura sati guda. Da ya ga saura sati guda sai ɗan ɗiga ma wani abu sai ka kama rashin lafiya. Kun ba ƙyale ka ba, lokacin na yi yana cire ka. Hal hana ajaluhu? Shin wannan yalla ajalin shi ya yanzu ta ya kusanta am la koko da nisa? To fa idza hadara ajalu ahadin indahu, idan ajalin mutum guda ya halarto, to indahu khamsu mi'ati awanin, yana da mataimaka 500. Ala yaminihi, dama da shi wato iyaka mataimaka 500. Wa khamsu mi'ati awanin, 500 mataimaka ala shimalihi, ga hagunsa. To irin yadda kake, kama tadinu tudanu, yadda wato kake ladabi ga halara kake komai haka ake saka ma. Sai ibi wannan ya ce iyaka ku je mai, don ku ke dacewa iyaka da shi. Su wani aka sa su iyaka tausayi za su ji. To idza kana mutawaffa sa'idan, idan abin karɓar rayuwar shi ya zama mai arziki ne, ya amuru ahlal yamin, sai ya hori wato mazowa dama, sai ya ce to ku ku je wajen ibar shi. To su kau ba su canza wata siffa, irin siffar su wadda kake da ita da su za su zo ma. To duk ibadar da kake da komai da kake, akwai mala'iku da zaune tare da kai. Sai da waɗannan mala'ikun da wannan mala'ikun za su karɓi ranka iyaka sai a zo tare da kai. Tunda ka zan wato iyaka misali kana ganin girman annabi, kana so ne, ka yi ladabi, duk abin da ya faɗi kana shi kake aikata, baka taɓa ƙetare abin nan ba. To tunda ka yi haka ka zan ɗa, su ma sai wato iyaka ka zan ɗa gare su. Ya'tuna liqabdin ruhi, suna zuwa iyaka don karɓar ruhi ne.
Wa yanshudunahu, sai su zo ba su rikitar da shi. Sai ce kai albishirinka. Sai ya ce goro. Ya ce to mu nan da ka gani mu nan ba ɗan adam ba ne. Mun ga ka dibe idanu kana ta dibe huskokinmu. To ku su waye ne? To mu mala'ikun mutuwa ne. A mala'ikun mutuwa ce kwantar da hankali. To kun ce mala'ikun mutuwa kwantar da hankali ce. Suna faɗi sai yana ƙwansa da huska. Suna faɗi sai suka ce kai tsaya, mu ba 'yan adam ba ne, mun faɗa ma gaskiya. Ɗan adam ne wato ya kalli misali ko da ya yi gemun bunsuru suka ishi shi na yaudara. To mu ba 'yan adam ba ne, in muka faɗa ma magana ita ke nan garanti guda haka za ka ishe ta. Shi ko sai ce a abin da ya sa kuka sani ɗan adam ne za ka gane shi ya ka saboda hurinka ya wuce auduga, saboda gemu ya wuce bunsuru, amma in tika ma ƙarya sai ka hirgita. Shi nake gudu ya ka ta zai irin wannan suka ce a to ba su ba 'yan adam ba ne. Mu wane ne? Ya ce mu ne ya kawo wasar da kake aiki kana ibada kana komai da komai muna zazzaune tare da kai, mu ne waɗannan. To da me kuka zo? Mun zo ne iyaka mu mai ka albishir da inda zama ko maka take da kaza da kaza, ka ji ka su taba shi labari har ya zuwa ƙarshe bai in ma aka je siradi ga da tsoro ka ji ka je da za in aka je duk abin nan ka ji yadda za ka kai ta. Duk sai sun ba shi iyaka labari haka. To kaga ya zan abin nan. Wansu nuna sai su ta nishaɗi da shi, sai ya saki ya huta ya huta ya natsu. Duk ma gada ɗaya bai rai wato yana cikin rigima. Wala ya ru'unahu, ba su hirgitar da shi. Ana cikin magana, ana cikin magana, yana cikin nishaɗi bai sani ba iyaka sai su cire ruhin. Bai sani da zahin mutuwa, bai sani da komi. Yana ana cikin hira da su. Fa ya'tuna yaqbiduna ruhahu shay'an fa shay'an la yuhissu bi alamin. Suna cire iyaka ruhin nasa kaɗan kaɗan kaɗan, ana ta hira da shi. Hira tana ƙara ɗaukar mai iyaka yana me har a kai ƙarshe sai su ko da zai farka kawai sai ya ga shi can. Bai sano da komi balle wani raɗi. Wa idza kana gairu zalika, in ya zan kahuri ne ko munkiri ne ko munafiki. Wato Azra'ilu ya amuru ahli shimal. Sai ce kai ku na wani ku je ku dan jakka maka ba. Sai amina. Fa yakuzuna ukazata, sai su riƙi wato iyaka goron mashi. Fiha adadu salama bani Adam. Ƙugiyoyi na adadin wato gabbai na ɗan adam ya tabbata a cikin wannan mashin. Mafasil bani Adam 366. Gabban ɗan adam gabbai 366 ruwan na gaba. Fa yata'anuna fi ra'sil kafir. Sai su tashi iyaka su daka shi iyaka mashin nan iyaka a cikin tsakiyar ɗan adam. Amma kan iyaka ne sai na kahuri ko na munafiki ko wato iyaka me na munkiri. Hatta yasila da'anu, har sukan nan sai ya sadu ila qadamaihi, sai ya kai can ƙasa ƙahon shi, a cake shi ga cikin ƙaho. Kadiba mashi iyaka ya hito tun daga nan iyaka an cake shi har ya shige can ƙarƙashin ƙasa ya abin nan gudu. Ba ka ce iyaka Allah misali ba, wani shine mai kaza, wani mai kaza. Ka zo ka ce wai fati shi ke baku ci gaba, fati shi ke abin nan. Fa yajzubu haza, sai wato ya kame sai ya hizgo wannan. Shine shehu ya ce, shine ya ce, shine ma'ana wannazi'ati garqan. An kawo shi masdari ma'anawi, abin da ya kamata a ce ne wannazi'ati naz'an. To wai don ka sani iyaka ce garqan. Suna jajjawa, suna ciccikawa, suna iyaka hizgowa. Yasihu zai tashi ya keta kuwa ce yihu da bai lalace. Sayhatan kuwwa ya buga abin nan. Idan ya banka ruri ɗin nan sama bakwai da ƙasa bakwai kowa ya ji rurin nan. Kullu in khala'iqillah, duk halitta Allah yasma'una sautahu. Suna jin wannan rurin nashi da keta kuwa. Illa saƙalaini, sai aljani da ɗan adam. Hajabatuhum zunubuhum, zunubansu ta hana su, ta hajjabe su su ji wannan kuwa tashi. Da ba su da zunubi kwata-kwata iyaka da in ya banka kuwa iyaka sai duk sai sun ɗime. An sama'i haza sauti, gabarin jin wannan iyaka sauti. To kai, Mai ashira na ce zufi tauba in islahu nafsin ta akaza. Dan adam wato ya ka ko da ka zan wato ya ka baka taɓa saka yanke sakan guda ba, tuba kake shi a daidai da kai. Domin in wato aka binciko rayuwarka ana iya shiga ka baka saƙon guda baka gunki dubu sujira ba. Hatta ya muta, har sai ya mutu yana wannan hargowar, amma wato ya kawo su ne ba su ji. Yana mutuwa wai hiba ilan nar, sai a tafi da shi zuwa ga wuta. Annabi yana cewa man mata faqad qamat qiyamatu, ko uwan mutu tashin kiyama shi ta tsayo gare. In kai na Allah ne kake, za a shigar da kai cikin barzahu, ya ɗaya wani iyaka ba'ali daga cikin aikinka ka shiga cikin shi. Duk wanda suka riga mu iyaka mu gidan gaskiya, wanda suna can cikin aikinsu. To kai ma ka dibi aikinka yadda wanda za ka shige cikin su. Duk aikin da Allah ta hana ka, duk aikin da annabi ya hana ka, in dai baka bar shi ba iyaka mugu ne, wato iyaka cikin shi za ka koma. In ka zo ka ce, ah, to ka yi fana inda ake so. In haka kake so iyaka kai fana in saƙon guda ka kame. Amma rana ta mana nan gwamnati iyaka sai ka sa sanda a hadiya ka buge. Duk shirkar da kake iyaka kana sa sanda a hadiya ka buge ta. La budda min ar-ruju'i ila Allah. Shehu ya ce wallahi ba makawa iyaka daga koma zuwa ga Allah. Domin ga Allah fa ya yi umarni, umarnin da Allah ya in kai wato ya ka shugaban ƙasa kake, a ce dole sai kai kaza. In takamar kake da kayan rudi, a ce iyaka sai kai kaza. In ta duk abin kai wane ne aka ce wanda ya hika, wanda ya kaza, wanda ya kaza, wajibi ne ka bi shi iyaka kamar yadda ce. In ka saba mashi, kamar yadda kake ɗaure mutane haka zai ɗaure ka. Wato ya kan misali wanda yake ya kan kowane ne wajibi ya bi shi. Annabawa da waliyai sun bi shi iyaka, balle kai banza. In ma ruju'u luɗufin, ko dai wato komawa na luɗufi shine komawa wato wanda Allah yake karɓar komawa. Tun baka mutu ba kana da saura da ƙarfinka da komai ka tasalimi ga duk abin da aka umarne ka da shi kama ta kadama. Aw ruju'i qahrin, ko ruju'i na qahr, kama ya qawlul kuffar wal munkar wal munkir, sannan wal munafiqin. Kaga wato suna qahariya ne. Amma za mu ɗan kawo wato ya ka abin nan shi ɗan adam ka sani Allah ya halicci wato ya ka wato luɗufi gare ka, ya halicci ƙahariya gare ka. Allah da ya maka wato ya ka idanu, ya halicci wannan idanun don ka juyar da su lima kurin alha, don abin da Allah ya halitta ga wani idanunka, ka dibi wato ya ka abin nan kauniya, sannan kuma ka dibi wato ayin Qur'ani wadda za ka kusanci ga Allah, to akwai ƙahar ciki. In kana kallon mata, in kana kallon talabijin, in kana kalle kalle na waya, iyaka sai kana buɗe inda mata cikin nan suke, to ƙaharu kenan. Domin Allah ya hana wannan iyaka, to ba abin da kake kwasa sai ƙaharu. Kullum ka in ka juyar da su don abin da Allah ya halicce su, to luɗufi kenan. In ka juyar da kunnen naka ga abin da Allah bai, sai jin goge, sai jin gulma, sai jin ƙarya, sai jin anamimanci, sai duk ga su nan, to ka faɗa cikin ƙaharu. Shi ƙahariya ta Allah tun da kake da ka kama abin da halartar da shi, to shine cikin luɗufi. Da ka kama abin da bai ta to shine iyaka kana ce gaban nan naka iyaka al misali ta jalla alal insan sabban yaru fa ya laita lam yakul lahu yuladu. To iyaka lisanu wa sam'un summa ka je har can ha bakwai. Idza kanat al ala'u lin nafsi illatun wa lam tabiha anha fa min ayna tabra'u. To su ne waɗannan gaban nan wata iyaka guda bakwai da ka juyar da su inda ba a ce ba, to ka faɗa cikin ƙaharu.